Malam Lawan Triumph, Allah ya kare shi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa maganin maƙiyansa da mu kanmu gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya turmuza hancin maƙiyanmu a ƙasa ya ja, kuma Allah ya ba su kunya, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Abu Lahabi kunya, ya ba wa Walid bin al-Mughira da Utuba ibn Rabi'a da manya-manyan arna, Allah ya ba su kunya a yaƙin Badar. To kamar haka muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kunyata masu cewa suna kare annabi kuma da sunan ƙarya. Wannan turka-turka ɗin, abinda za mu ja hankalin gwamnatin Kano a kai shine abu ne guda ɗaya. Muna son mu ja kunnen ko mu ja hankalin waɗansu daga cikin waɗanda suke tare da wannan gwamnatin, waɗanda su muke zargin wato suna yin amfani da damar da suke da ita a gwamnatin suna cusa wata manufarsu. Abin da za mu faɗa musu shine su sani Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kar jin haushin wani mutum, jin haushin waɗansu mutane ya sa ku ƙi musu adalci, ku yi amfani da damar da kuke da ita ku zalunce su, ku ha'ince su, ku musu rashin arziki. Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba. Da wannan muke jan hankalinku da in za ku ji tsoron Allah kafin Allah Subhanahu wa ta'ala, in kun ki jin tsoronsa, shi ma yi muku irin abin da ya yi kan Adawa ko Samudawa, ko irin abin da yake yi akan duk waɗanda aka yi musu gargaɗi da ayoyinsa suka ƙi ji, suka yi kunnen ƙashi. Wannan turka-turkar ta shafi ɓangarori ne guda kamar haka. Ɓangare na farko, ko shakka babu, duk wanda yake kallon abin da ke faruwa ta yadda zai tabbatar maka da cewa abin nan da ake yi abu ne wanda ba gaskiya ba ne. Akwai yaran Abdul Jabbaru a ciki waɗanda suke su a iya lissafinsu, tunda an kama malaminsu da sunan ya yi ɓatanci kuma gaskiya ne, saboda haka an kai shi prison, an hukunta shi ma, an yanke masa hukuncin kisa, wanda da ba dan gwamnati wacce irin ta Najeriya, lalatacce gwamnati mara tana an daɗe da rataye shi an wuce wurin. Amma tunda gwamnatin Najeriya lalatacce gwamnati ce, ba ta kowane gefe ne wato take iya goya wa addinin Musulunci ba, take iya ba annabi kariya ba, shi yasa aka samu waccan matsalar da har yanzu ma yake a raye. To saboda haka akwai yaransa waɗanda suke ganin tun da shi an yanke masa hukuncin kisa, to zai yi daidai da a cikin 'yan Izala a samu wani ma ko da sharri ne a makala masa, shi ma a yanke masa hukunci irin wanda aka yanke wa Jabbaru. Bangaren farko kenan. Bangare na biyu, akwai 'yan Kala Kato, yaran Mai Tatsi ne, domin ba za mu kira su da yaran Masussuka ba, domin Masussuka shi ma ya gada ne a gurin Marwa Mai Tatsi ne, wanda ya haddasa kisan al'umma a Kano da har yanzu ba a san adadin su ba. To Malam Lawan yana ɗaya daga cikin waɗanda ya shiga musu hanci da kudindini, su rasa yadda za su yi da shi. Ya baje titibiri Masussuka, ya baje ɗan gungu, ya baje duk wata aƙida su daga farkon ta zuwa ƙarshe, su rasa yadda za su yi. Shi za su ke neman hanya ya za su yi su makala masa sharri wanda za su yi amfani da watakila waɗansu mutane cikin gwamnati waɗanda suke jin maganar su a zalunce shi, a ha'ince shi, a cuce shi. Kuma mun yi imani Allah ba zai bari ba. Kuma wannan faɗa ne da ahalin sunna na Najeriya baki ɗaya, ko in ce na duniya baki ɗaya, domin Malam Lawan bai abin da za a zarge shi da wannan sharri da ake nema a ɗora masa ba. Bayan Kala Kato, akwai 'yan siyasa da su na fara magana su daga farko, waɗanda suke jin haushin Malam Lawan a matsayinsa na wanda baya Kwankwasiya, kuma ba dole sai an yi Kwankwasiya ba, domin ba ta ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci. Domin akwai waɗanda Kwankwasiyan ma da suke a gurin Allah, in Allah ya kama su akan Kwankwasiyar da suke yi, wallahi ita za ta kai su wutar jahannama. A cikin Kwankwasiyar akwai su waɗanda ita Kwankwasiyar ce za ta kai su wuta. Saboda me? Saboda suna yin ta ne a doron sun ɗauke ta sama da yadda suka ɗauki addininsu na Musulunci. Saboda haka su a gurinsu ma Kwankwasiya ɗin yi wa Allah kishiya ne, domin in aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, a tsaginsu na Kwankwasiya an ce, to suna ɗaukan abin da aka ce ne a tsaginsu na Kwankwasiya su ƙyale ƙala Allahu ƙala Rasulu. A cikin Kwankwasiya akwai irin waɗannan mutanen. To bayan waɗanda, saboda Malam Lawan shi ya kasance mutum ne wanda ko shakka babu dalilai da hujjoji da suka tabbata suka bayyana ya tabbatar da a siyasance baya ɓangaren su. Ɓangaren da yake, kamar yadda suke zargin sa, yana ɓangare ne na sa Abdullahi Umar Ganduje, wato ɓangaren APC kenan. To wannan adawar tana ɗaya daga cikin abin da ke rura wutar rikicin. Duk lokacin da wani abu ya faru, waɗanda suke makiya Allah cikin gwamnatin Kwankwasiya, domin a ciki akwai mutanen kirkin da ba sa shiga irin cikin wannan hargitsin, ba sa yi dasa sa kansu, amma a ciki akwai waɗanda ba su tsoron Allah ko na sakan ɗaya.
Duk sanda aka samu wata gaba da Malam Lawan ake so a makala mai sharri, sai su yi amfani da wannan damar su yi ƙoƙarin ganin sun zuga gwamnan Kano, dan a iya tsammanin su wannan shine damar da za su samu su yi maganin Malam Lawan, domin shine matsalar su a 2027. Kuma na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, in dai kuka siyasantar da mutuncin Annabi dan siyasa ku ta 2027, to daga wannan zaɓen yan Kwankwasiya ba ku ƙara cin koda wata kujera, ba ta gwamna kaɗai ba, billahi lazi ba ku ƙara cin wata kujera mai kima mai daraja a garin Kano. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a wasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya raɓe shi bin sa ake a hankali. Ba a yin amfani da mutunci da martaba da matsayi nasa a yi siyasa da shi. In aka yi wannan, wallahi mutum sai ya gwammace da ya sani bai ba, sai Allah ya wulaƙanta gwamnatin tasa. Bayan 'yan siyasa akwai 'yan ɗariƙa, musamman ɓangaren Tijjaniya, waɗanda musamman karatu da Malam Lawan yake yi na littattafansu irin su Jawahirul Ma'ani, waɗannan karatuttuka ya tsaya musu. Tunda Malam Lawan ya fara karanta Jawahirul Ma'ani, su suna ganin cewa kamar littafin kamar wani tolon sili ne a ce Malam Lawan zai karanta shi. To wannan ɓangarori guda huɗu a taƙaice, wato su ne ɓangarori waɗanda ba dare ba rana suke kai kawo a duk lokacin da suka samu dama. Yana da kyau gwamnan Kano idan yana son karye faɗuwar bakar tasa, karye faɗuwar su wane da wane, kar ya zama abin tausayi a ƙarshe a goge babunsa a siyasar Najeriya, kai ba siyasar Najeriya ba, a babun siyasar Kano. To lallai muna jan hankali ga gwamna, lallai muna nasiha ga gwamna, muna kira ga gwamna ya sani wannan tashin tashinar tashin tashina ce da aka ɗauko ta ta ƙarya, ba ta gaskiya ba. Domin in ta gaskiya ce, in Malam Lawan da gaskiya ya ci mutunci, ya taɓa kima ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi ba ruwanmu da taron mu da shi, ba ruwanmu da mun haɗa aƙida da shi, domin mu ba irin 'yan ɗariƙa ba ne da aka ci mutuncin Abdul Inyas ya ci mutuncin Annabi, waɗansu daga cikinsu suka ba shi kariya ya gudu. Mu ba irin su ba ne, mu ba irin 'yan ɗariƙa ba ne da ɗaya daga cikinsu Hafizu ya ce ko Annabi ya hana shi maulidi sai ya yi, kuma suka ci gaba da bawa Hafizu kariya. Har yanzu yana nan yana takawa da ƙarfin tsiya, yana jin cewa ya isa a tsakaninsu, har suna kiransa tarurruka bayan ya gaya Annabi waccan bakar maganar. Mu ba irin sauran malaman su ba ne, wane da wane, waɗanda suke faɗar maganganu marasa daɗin ji akan Annabi sallama da Allah kansa, irin su ɗan anti, waɗanda suke cin mutuncin Allah, waɗanda suke rai kowa Allah ne, kuma waɗansu daga cikin tafiyar ta ɗariƙa ɗin, musamman Tijjaniya, kuma su bashi kariya. Mu ba irin su ba ne ba. Mu in dai mutum ya kuskure ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi muka tabbatar da haka, wallahi ko shakka babu ba za mu ɗaga masa ƙafa ba, domin ba abin da ya dame mu da shi. Abin da ya haɗa mu da shi shine ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma tun da ya taɓa mutuncinsa wannan ya raba mu. Sannan abu na ƙarshe ƙarshe da zan faɗa kan musamman ɗaliban Abdul Jabbaru, wato ku abin da muke so mu magana akan ku ɗaliban Abdul Jabbaru, shi fa Abdul Jabbaru ba fa kazafi ya kai masa ba. Maganganun da ya faɗa, ya ce akwai su a Bukhari, akwai su a Muslim, akwai su a littafi kaza da kaza, su Anas sun faɗa. Ya ci mutuncin su Anas dan Malik, ya ci mutuncin duk wanda zai ci mutunci cikin sahabbai, ya zage su, ya gaya musu maganganu na rashin mutunci. Aka kirawo shi, aka zaunar da shi, aka ce ana son ya buɗo gurin da ya faɗi waɗannan maganganu. Abin da aka gaya wa Jabbaru ke ba zuwa aka yi aka shelanta cewa kurin 'yan sanda su zo su kama Abdul Jabbaru su je su rufe shi ba, muƙabula aka zo aka yi. Ai ya kamata a yanzu ku ce ya kamata gwamnati ta haɗa muƙabula da manyan malamai da Malam Lawan, don Malam Lawan ya kare kansa akan abubuwan da yake faɗa, musamman wannan maganar ta ƙarshe da kuke zargin Malam Lawan ya faɗa, wanda wannan maganar ta ƙarshe wallahi ku ne kuka raba ta kuka ce da Annabi ake, amma ku kun san ƙarya kuke yi. Maganar ba ta da alaƙa da an yi ta kan Annabi, ba ta da alaƙa da shi. Misalan da aka buga ba kansa aka buga ba, misalai ne waɗanda suke ku kun sani misali ne ya buga, kuma ba kan Annabi ya buga misalin ba, ya buga misali ne a wasu ɓangarori daban. Bayan ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kalamai irin waɗanda ku a cikin ku wallahi ba kowa ba ne yake iya tsayawa ya yabi Annabi da irin waɗannan kalaman. Amma wai duka ya gama, amma kuka zo kuka yi masa sharri, kuka kulla. Kuma Allah ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina. Saboda haka duk wani makirci da mutum zai yi a matsayinsa na wanda yake ƙoƙarin ganin sai ya toshe sunna da gaskiya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikuna. Wallahi koda waɗanda suke haɗa Allah da wani ba sa so, wannan gaskiyar sai ta tabbata. Kuma abin da kuke ƙoƙarin ku jona, abin da nake so da ku, ku musamman ɗaliban Abdul Jabbaru, da in ƙara dawowa kanku, in kun isa, maganganun da malamin ku ya faɗa A samu wani a cikin kuma ne ya zo ya buɗe Bukhari ɗin, ya buɗe Muslim, ya zo ya ce ga maganganun, kamar yadda malamin ku ya ce an ba shi minti 10 ne, shi yasa bai samu wannan lokacin ba, ballantana ya fito ya bayani. To saboda haka da wannan muke kira musamman ga National Security Advisor na ƙasa baki ɗaya kenan, Malam Nuhu Ribadu. Muna kira ga Director SS, muna kira da IG, shugaban 'yan sanda na ƙasa. Wannan abubuwan da suke faruwa a Kano, yana da kyau ku sa ido, yana da kyau ku saka ido sosai, ku saka hankalinku a gurin, domin akwai waɗansu makiya Allah.